Barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ki danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani kan amfanin citta ga lafiyar mata da maza. Amfanin citta ga jikin ɗan adam. Sakamakon tambaya da wani bawan Allah ya yi min cewar wai don Allah meye amfanin citta ga jikin ɗan adam? Duk da cewa ni ba masanin kimiyyar abinci ba ne, amma muna da alaƙa wajen sanin amfanin wasu cimaka da ke alaƙa da kiwon lafiya. Amfanin citta ya haɗa da maganin tashin zuciya, kamar masu samun tashin zuciya lokacin hawa mota, ga mata masu juna biyu. Na biyu, maganin rashin narkewar abinci da wuri, indigestion, kumburin ciki ko rashin jin daɗin ciki bayan an ci abinci. Na uku, taurin bahaya, constipation, basir. Na huɗu, rage ciwon mara ga mata lokacin al'ada. Na biyar, maganin ciwon jiki da gaɓoɓi kamar wanda ya yi wani aikin ƙarfi ko yake da osteoarthritis. Na shida, maganin ciwon maƙogwaro, mura, tari. Na bakwai, ba da ɗanɗano a girki. Na takwas, tana rage kitsen da ke cikin jini musamman ga masu hawan jini. Amfanin ta na da yawa, amma na ɗauki masu muhimmanci ne kawai. Citta na ƙunshe da wani sinadari da ake cewa gingerol, wanda shi yake ba ta damar amfanar da jiki. Bayan nan sana da yawa, sai dai mu bar shi haka. Yadda ake amfani da citta. Na ɗaya shi ne ga masu fama da tashin zuciya, mutum zai iya samun busasshiyar citta ‘yar kaɗan ya ɗan dinga tsotsa har iya yadda zai ya daina tashin zuciyar. Na biyu, ga masu matsalar narkewar abinci, kumburin ciki da sauran matsalolin ciki da na ambata a baya, mutum zai iya haɗa ruwan shayin citta busasshiya ko ɗanya, amma fa kar ta yi yawa, sai ya sha. A nan ma mata masu fama da ciwon mara, riƙewar mara lokacin al'ada, su ma su haɗa shayi mai zafi sai su sa citta a ciki, ɗanya ko busasshiya. Amma wajen haɗa shayi ɗanya ta fi daɗi. Masu ciwon jiki ma duk haka za su yi. Na uku, ga masu fama da ciwon maƙogwaro da tari, su ma su haɗa shayin da citta sannan sai su sa lemun tsami a ciki. Mutanen da ba za su yi amfani da citta ba. Na ɗaya, masu ulcer, saboda citta na da zafi. Na biyu, wanda yake kan magunguna kamar misalin aspirin, ibuprofen da sauransu, saboda tana tsinka jini, sannan su ma magungunan haka. Na uku, wanda yake da wata matsalar fitar jini daga jikinsa, musamman in ya yi bahaya yana ganin jini, to shi ma kar ya dinga amfani da citta. Abubuwan da citta ke haifarwa. Na ɗaya shi ne gudawa, in mutum ya sha da yawa ko kuma jikin shi ba zai iya jurewa ba, zai iya gudawa. Na biyu, kamar cuziya, heartburn. Na uku, matsananciyar tashin zuciya saboda ka sha da yawa. Wannan shi ne iya abin da zan iya ƙarar da ku da ilimi. Bayaninta na da yawa gaske, abubuwan bayanin zai yi wuyar fassara a Hausa. Mun gode. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce. Mun gode.